Labari na 79: Raunin Shaiɗan. A wani ƙauye ne rikici ya ɓarke a dalilin wani jaki da yake ɗaure. Ba a san yadda aka yi ba, sai aka ga jakin ya kwance daga igiyarsa ya faɗa wata gona yana ɓarna. Da matar mai gonan ta shigo ta gani, a fusace sai ta riƙa dukan jakin. Cikin ikon Allah sai jakin ya gamu da ajalinsa. Ganin haka sai mai jakin ya shaci fushi ya kai mata dukan kawo wuƙa.
Kafin ka ce meye wannan, ta ce gagarinku.
Mai gidanta ya dawo ya ganta kwance matacciya. Sai ya tambaya, aka ce masa faɗa ne ya shiga tsakaninta da maƙocinka akan jakinsa da ta kashe, sai ya kashe ta. Nan take ya nufaci gidan maƙocin nasa ya kai hari a kansa. Kafin a jima ya sheƙa lahira. 'Ya'yan mai jaki uku suka fito don ɗaukar fansa kuma suka ci sa'ar kashe maƙocin babansu. Da iyalansa suka fito aka yi arangama, duk suka kashe waɗannan 'ya'yan mai jaki guda uku. Kafin kwana uku rikici ya yi ƙamari a garin, an rasa rayuka sama da mutane 100. Mala'ika ya tambayi Shaiɗan, wane irin rikici ne ka haddasa a tsakanin waɗannan mutane? Shaiɗan ya ce, babu abin da na yi, kawai dai na kwance jaki daga igiyarsa. Darussa. Shaiɗan ba shi da wani ƙarfi na haƙiƙani, iyakacinsa yana ingiza mu ga zaluntar kanmu ne, mu kuma sai mu biye masa. Fushi babban hatsari ne da barazana ga zamar lafiyar jama'a. Ka yi bincike akan kowane lamari kafin ka ɗau mataki a kansa, in ba haka ba za ka yi da na sani sadda ba shi da amfani.